Wato akwai wani abu da yake bani mamaki, sai naga idan ƙwararru za ku ɗauki hoto, wasu su bankare, wasu su malkwaɗe, har a nemi a kwanta a ƙasa ma garin ɗaukan hoto. Me hakan yake samarwa ne, ko wata natija da ake samu a wajen ɗaukan hoton?
Ya danganta da yanayin kake son hoton ya kasance. Idan za ka
Maybe in kana so ka ɗauko har da sama'u ne, sama ta fito a cikin hoton, akwai inda za ka karkace.
Idan ya kasance idan za a ɗauki hoton akwai background. Akwai wanda za ka gani yana so idan aka tashi ɗaukan hoton, amarya ta kasance irin daga tsaye, kamar irin tafi mai hoton tsaye. To kai wanda kake ɗaukan hoton, kana da buƙatan ka rage tsayinka, ba sai kun zo daidai da yadda za ka ɗauki
Wato akwai yanayin da in ka ɗauka mutum za ka ƙara mai tsayi.
Eh.
Akwai inda in ka ɗauka kuma za ka mai da shi gajere.
Za ka gani ya kasance kamar irin kai ne a sama. Akwai hoton da za kana kallon shi sau ɗaya za ka kalla ka za ka wuce, eh, yayi kyau, amma wai akwai wanda za ka ga in za ka kalle shi su nawa ba za ka gaji da kallon shi ba.
Ba ka gaji da kallon shi ba.
To akwai waɗanda suke da fasaha ɓangaren hoto, waɗanda za ka gani sun yi wani irin composition a hoto wanda za ka ga yayi making sense.
Sun yi wani tsari wanda zai riƙo tunanin mutum.
Kana kalla, eh, za ka kalla ka ce "Wow." Eh, za ka kalla ya ce gaskiya wannan ya san me yake, ya ɗauki hoton nan yadda ya kamata.
Wannan shirin yana nan a Ingosa Hope TV a dandalin YouTube.